Waɗanda suka je Karbala daga filin Karbala, kowane cikinsu dan labari ne. Kowane cikinsu ɗaya daga filin Karbala journalist ne. Menene aikin journalist? Farkon tambaya shine, me yasa Imam Hussein ya kawo su? Ba su su yaki, mata ba su yaki, yara ba su yaki, tsofaffi ba su yaki, na amfani zuwa Karbala tare da su? Jawabin nan shine, duk wanda ya bi Imam Hussein ya je Karbala, sawa'un ya samu shahada daga filin Karbala ko bai samu shahada ba, shi mai rahoto ne, yana da labarai da ya kawo munan da za mu yi mu sa kai mu yi maganganu da yawa. Don shi, tunda kowa na da rawan da zai je ya taka a filin Karbala, shi dai an ya buɗe hanya kowa ya je Karbala. Saboda ba yaki kada za a je a yi Karbala ba. Ba wai saboda za a je a nuna mazantaka, a ja takobi a kashe juna, ba saboda wannan kada za a je Karbala ba. An je neman gyara ne. Innama kharajtu li talab al-islah fi ummati jadi. Yani Imam Hussein ya fita ne zuwa ga Karbala saboda a samu sakiya, a yi gyara a cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don shi wurin gyara ba maza kada ke neman gyara ba, mata kuma na iya gyara. Abin da ya kawo mata suka bi Imam Hussein suka je Karbala kenan. Mata suna da rawan da suke takawa, very, very, very important roles to play when it comes to reform, especially in social norms. In ya zo batun sha'anin tarbiyyar da yara, batun gyara gida, gida ya yi kyau, ya zamanto akwai peace cikin gida, mata na play very high percentage of role a cikin wanga zama. Amma wani lokaci malumma za su yi magana game da ayyukan da ke kai mata zuwa ga shigan aljanna, farko abin da za ka fadiwa shine ta zama mai biyayya ga mijinta. Me yasa? Insha Allah wata rana mun shiga cikin wannan babi. Amma abin da nake son faɗi da daren ga shine rawan da mata ke takawa a cikin tafiyar da zamantakewa, a cikin neman gyara, ya wuce a ce kawai wazifanta shine ta yi biye-biye ma mijinta. Abin da ya sa in aka zo wurin shiga aljanna ko bayan an shiga aljanna, ba ce aljannan mata daban da aljannan maza. Aljanna aljanna ne. Namiji kamar yadda za ka yi sallah raka'a huɗu a baka ladansa, in ladansa 10 ne ka samu, haka kuma na mace ta yi sallanta raka'a huɗu, wannan ladan za a bata. Don shi tunda tana da wanga matsayi, ko ya aka yi in aka zo neman gyara a cikin zamantakewa, tana da rawa da za ta yi ta taka. Don shi yau zance nan ga ina son in saya da shi kan Zainab. Zainab alaiha salam. Zainab kani Imam Hussein, wanda ta kasance tana tare da Imam Hussein a filin Karbala. Farko, Alkur'ani na tabbatar da shi cewa wai Wa man ya'mal min as-salihat. Wa man, man ismul mausul, man wani suna ne inda in za mu faɗi da Turanci sai mu ce who. Aka ce man ko who, babu namiji babu na mace, yani duk kowanne ɗan adam ana ce mai man, saboda man Larabawa wai ana use ma masu hankula ne, mata kuma suna cikin masu hankula, maza kuma na cikin masu hankula. Don shi nan ana magana ne da masu ayyuka aikin alheri. Allah na cewa mina salihat, tankan ayyuka masu kyau, ayyuka masu kawo zamantakewa suna da yawa sosai, inda mutum shi kada bai yayi duka, shekarun shi bai ba shi dama, lokacin shi bai ba shi dama, ƙarfi iko ne ke da shi bai ba shi dama, amma Allah ya aje mai gwargwadon wanda ya yi ciki duka, Allah ya ba shi sakamakon waɗannan ayyuka. Don shi ya ce wai mina salihat, a cikin ayyuka na alkhairai, min zakarin, a cikin maza, ba maza duka ba, au unsa, a cikin mata, ba mata duka ba. Don shi kamar yadda za a samu namiji mutumin kirki, haka kuma za a samu namace kuma mutumin kirki. Kamar la sama Allah za a samu namiji wanda bai bin doka, haka kuma za a samu na mace wanda ba ta bin doka. Don shi Qur'ani yana magana specifically, very accurate. Saboda shi ne min zakarin au unsa min salihat, yani a cikin maza, a cikin mata, alhairan da kenan in suka yi cikin su wasu. Menene sakamakon aikin su? Wa huwa mu'minun, ya kasance mai imani. Jiya na ce kamar duk wanda ke neman gyara, formula, procedure na neman gyara shine wanda addinin Musulunci ya karantar da mu. Ba ka nemi gyara akan hanyar shaitan, wai haka shaitan ya gwada muna mu nemi gyara, babu. Gyaran da za mu yi mu tabbatar da shi shine wanda ya kasance akan hanyar Allah, akan imani ga Allah. Don shi waɗannan ayyukan da Allah ke ce mu yin nan, ayyuka na alhairin nan, ya kasance muna yin sa akan imani. Wa huwa mu'minun. Fa ulaika, kaga waɗannan mutane, yadkhuluna aljanna, suna shiga aljanna, wala yuzlamuna nakira. Waɗannan mutanen nan babu wani zalunci da zai taba su, ba zaluntan su, daidai ayyukan da suka yi za a duba a ba su wannan aljanna. Wanga tafsiri na Alkur'ani ya ba namiji advantage akan namiji. Wanga aya a ciki babu wurin da Allah ya ba namiji advantage akan na mace. Inda ya kare, sai ce mi, wa man ahsana dinan, wa ke da addini mai kyau, wa ke kyautata addininsa, mimman aslama wajahu lillah, shine wanda ya zamanto a cikin mikar wuya zuwa ga Allah, ya yi taslim, ya surrender, ya daga hannun shi ya ba Allah. Wanga aiki ba aikin maza kadai ba ne, kuma ba aikin mata kadai ba ne. Kamar yadda namiji zai ya zama a cikin masu mikar da wuya, na mace kuma za ta zamanto a cikin masu mikar da wuya. Wa huwa muhsinin wattaba millata Ibrahim, sai ya bi tauhid, millata Ibrahim shine tauhid. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ya doki Annabi Ibrahim cewa ne shi abokin shi ne. Tankan muka yi wadanga duka, sawa'un namiji ko na mace, kowa ya kasance ya yi wanga aiki, zai zama yana cikin abokanin Allah. Don shi aka zo wurin nema gyara, A cikin zamantakewa ba ce wai kawai maza su ne shugabanni a cikin neman gyara. A'a, gyaran mata yana fara daga gida ne. Saboda me? Saboda yara suna koyi maganganu wurin umanninsu ne. Yara suna koyi cin abinci wurin umanninsu ne. Yara suna koyi magana wurin umanninsu. Yara suna koyi cin abinci wurin umanninsu. Yara suna koyi sa riguna, riga, tufafi a wurin umanninsu. Don shi in Bature ya ce wai "Charity begins at home", bai yi karya ba. Wanda ke kawo ladabi a gida ita ne na mace. Wanda ke kawo a samu kwanciyar hankali a cikin gida ita ne na mace. Don shi batun gyara society, mata suna da very, very, very important role da suke takawa saboda society a samu kwanciyar hankali, a samu zaman lafiya. Amma wanga duka ba ƙarshen rawan da mata za su taka a cikin lamura ba ne. Wazifan mata, ababen da mata zai yi ya wuce wanga da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. In muka zo batun sha'anin khalifanci, a ce kaman imam, na'am, maza su ke zama khalifan manzon Allah. Amma aka zo batun sha'anin khalifan Allah, kamar yadda Allah ya ce ma annabi, ya ce ma mala'iku, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa," nan babu bambanci tsakankanin mata da maza. Kamar yadda namiji zai zamanto khalifan Allah, haka kuma na mace za ta yi ta zamanto khalifan Allah. Amma in aka zo khalifa da ma'anan annabci, ko khalifa da ma'anan manzonci, ko khalifa da ma'anan khalifan manzon Allah, mata ba su ciki. Wannan is a post, is a title da ake ba mata, maza, ba mata ciki. Amma tambayan da ke nan shine, shin wannan, ya sunan shi, role nan, wannan matakin, mata sun iya su yi tashi su shugabanci wannan matakin ko ba su iyawa? Kamar a ce mun san kamar Allah ya aiko muna manzon Allah, aikin da manzon Allah ke yin nan ba tare da wannan unwani manzonci ba, shin na mace kuma ta yi ta yi ko ba ta yi ta yi? Bari kuma break shi down. A cikin wazifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ya karantar da mutane ilimi. Yana cikin wazifan shi. Saboda bi cikin suratul Juma'a me ya faɗi? Yu'allimukum alkitaba wal hikma. So manzon Allah na karantar da littafi kuma yana karantar da ni hikima. Tambayan da ke cikin, shin mata kuma sun iya su karantar da littafi da hikima ko ba su iyawa? Definitely mata sun iya su yi wannan. Don shi aikin da manzon Allah zai yi, mata kuma sun iya su yi, amma ba su samun title da manzon Allah ke da shi. Aikin da imamai za su yi, musamman Imamu Ali, Imamu Hassan, mata sun iya su doki wannan nauyin, su taka wannan rawan, amma wannan unwani imam, wannan unwani khalifa, mata ba su samu. Amma kamar yadda manzon Allah zai karantar da fiqh, mata kuma su iya su karantar da fiqh in suka koyi wurin manzon Allah. Kamar yadda manzon Allah zai karantar da Alkur'ani, mata suka koyi wurin manzon Allah, su ma su iya su karantar da Alkur'ani. Saboda wanga ya bar muka gani daga filin Karbala, bayan an kashe mazan duka mabiyan Imamu Ali, Mabiyan Imamu Hussein. Ya zo ya saura Imamu Zainul Abidin da Imamu Bakir, Imamu Bakir da ya zama yaro kankani. Imamu Zainul Abidin saboda ciwon da bai da lafiya, ana ga kaman ba da jima ba zai mutu, ya bar ba a taba shi ba. Yanzu zalunci na tafiya, wa zai tashi ya saya gaban wanga zalunci da ke tafiya? Saboda wanda zai tashi ya saya gaban wannan zalunci shine Imamu Zainul Abidin, kuma gashi nan yana kwance mi akan tabarman da bai da lafiya. Don shi nan za mu ga Zainab a cikin sabon fuska. Don shi Zainab before Karbala is different from Zainab after Karbala. Zainab kamin hadisan Karbala ba san shi haka ba, ba jin bakin shi, shi da wani ba su jayayya, ita da wani ba su jayayya. Don shi mutane sun san kamar dai Imamu Ali ko Imamu Hussein yana da kanwa sunanta Zainab, amma su ji maganan bakinta sakankanin jama'a ka a'a, babu. Amma inda ya kasance ranar Karbala, ranar Ashura, bayan an kashe Imamu Hussein, da Imamu Zainul Abidin bai da lafiya, she ya bar Zainab ta zo ta aza wannan nauyin kamin Imamu Zainul Abidin ya samu lafiya. Wanga yana cikin misalai ne, saboda rayuwa tana da faɗi sosai sosai. Tun da rayuwa na da faɗi, Allah na buga muna misaloli daban-daban, amsila, kaman ga abin da dan wanka yi, kai ma za ka iya ka yi wani. Don shi yau in muka fahimci cewa ayyukan da maza aka san su da su da suke yi, amma ba nasu kada ba ne, in dai ba maza, ya kamata a samu wannan mace ta tashi ta yi wannan aiki. Don shi inda babu, inda Imamu Zainul Abidin ya kasance bai da lafiya, nan muka ga Zainab ta bullo ta aza nauyin da Imamu Zainul Abidin za ta aza. She ta fara bi tana defend Ahlul Bait da sauran. Duba, kadiyan Zainab ba simple ba ne. Kadiyan Zainab ba wani kadiya ne, ba wani mas'ala ne kamar muna gan shi sauƙi, ba sauƙi ba ne. Mu doke shi, in ka taba jarraba ka experience mutuwan dangi, kamar mutuwan baba, mutuwan umma, ko mutuwan yaya, ko mutuwan kani, kai dai duba wani irin zafi kake ji, wani irin zafi kake ji. Mutum guda o ba ya je yaki ba ne, a'a, ya yi rashin lafiya ne, ya kwanta tabarma ya mutu, she ka ji mutane nawa ne ba su hawaye, ya ji kaman wadan wanshi ya rasu. Amma duba Zainab tana saye, gabanta an kashe yaran Imamu Hassan, tana kallo, gabanta tana gani an kashe kanninta su Abu Fadl Abbas da sauransu, tana gani gabanta an kashe sahaban Imamu Hussein, gabanta aka kashe Imamu Hussein. Wani mutane nawa a cikin duniya za su samu wanga zuciya su saya suna kira yara? Saboda mi? Tarihi na karantar da mu cewa bayan an kashe Imamu Hussein, yanzu an gama, don shi ya kamata a shiga ana ƙone tent da aka yi. Don shi matan nan da yaran nan kowa na dai gudu wa dai wurin da mai shi ya fuskanta, shi ya gudu ya bi. Zainab ta saya tana kira, "Hey, ku zo nan, ku zo nan, kar ku gudu, ku zo nan."
Mutane nawa za su samu wanga zuciya bayan sun gani an kashe mutane da yawa, bayan ta shaida kashin kanninta da yayaninta duka da imamunta, amma duk da wannan Zainabu ta saya tana kira, "Ku zo, ku zo, ku zo," tana tara su wuri guda. Wan yana bukatan wata kamar diyan Imamu Ali ta yi ta yi wanga aiki. Ba kowa za ta yi ta yi wanga aiki ba, amma ta saya ta yi, ta kira su duka, ta kawo su wuri guda. Ita yanzu na mace ba ta riƙa da takobi, amma da fasaha da ilimin da Allah ya bata tana yaƙin mutanen nan da shi. Saboda an gama da mantikal kuwa, an gama da nuna ƙarfi, yanzu ya kamata a nuna hankali. Don shi Zainab tana magana kamar yadda Imamu Ali ke magana. Tana challenging su one after the other. Daga ina? Daga Karbala har zuwa Kufa, daga Kufa har zuwa Damascus, Sham. Zainab ta saya. Kamin Imamu Zainul Abidin ya samu lafiya, ya zo ya sauke ma Zainab wanga nauyi. Don shi aka zo neman gyara cikin zamantakewa, ba wai dole kullum maza su kaɗai su je su nemi gyara ba. No, mata kuma na da nasu rawan da za su taka a samu zaman lafiya. Cikin sare abu, wani lokaci ashe ka yi hujumi. Ba ka ka ce saboda kana neman zaman lafiyan nan aka mare ka ba ka ramawa. Wani lokaci ma ya kamata ka rama so biyu. Na'am, ba wai saboda ina son lafiya, saboda lafiya na in wani ya mare ni ba ruwana da shi. Na'am, cikin son zama da kwanciyar hankali, akwai wanda zai maka mari ka yafe mai. Amma at the same time kuma akwai wanda in ya mare ka, maimako ka rama so guda, sai ka rama so biyu. Yes, yana sai kan ire-iren mutanen da muke fuskanta da su. Don shi a cikin maganganun Zainab, bayan an kai ta gaban Yazid, ana kamar tunda an kai wurin oga kwata-kwata, la'alla nan Zainab ba ta da baki, to wurin ta samu baki. Wurin ta yi maganganun da har ranar tashi alkiyoma maganganun nan bai sakewa.
على محمد، صلوا على محمد وآله.
Saboda gaskiya bai sakewa. Gaskiya guda ne. Alhakika wahid. Gaskiya bai taba zama biyu. Abin da yasa gaskiya ke da suna da yawa kenan. Wani lokaci gaskiya sunan shi Ahli Sunna wal Jama'a. Wani lokaci gaskiya sunan shi Shi'a. Wani lokaci gaskiya sunan shi Wahabiyya ko Asha'ira. Mu manta da sunanakin nan, mu je mu nemi gaskiyan da kansa, mu gane shi, shi wane ne gannan gaskiya. Saboda gaskiya yana da fuskoki daban-daban. A'a, kowane lokaci kaga gaskiya na da fuskoki daban-daban, kasancewa akwai karya ciki. Gaskiya kamata ya zamanto ɗaya. Kuma in mutum ya kai ga gaskiya, ya kai ga hakika, ya koshi. In dai mutum ya kai ga hakika, ala misal, example, kowa ya san kaman 1 plus 1 is equal to 2. Wa ya taba shakka ciki? Ba wanda ya taba shakka, mun gamsu mu duka. 1 plus 1 is equal to 2. Babu gaddama. Yanzu hakan kaje ka ga mutane biyu suna gaddama, 1 plus 1 is equal to 3, wani ya ce 4, me za ka ce musu? Za ka wuce ka bar su. Saboda kana kaman waɗanga ba su da aiki. Ba ka nan ba, 1 plus 1 is equal to 2 kaman bullowa rana ne. Bai da wani problem, babu wani problem kai. Inda aka kai wurin Yazid, Yazid ya so ya nuna mulkinsa da sauransa, nan aka samu Na mace da take rike da sura sifofin Imamu Ali ta ce, to bari in nuna muku abin da muka gaji wurin babanmu kadan. Ta yi maganganu da yawa, amma ni na dibi wani makta da ni na son in kare magana na da shi. Zainab na faɗi ma Yazid, kid kaidak, ci gaba da makircinka, kowane makirci kake da shi ka kawo. Yau Amerika da Israel wani makirci ne ba su da shi? Makirci nawa suka yi? Dewa a ɓoye da baya. Bari kora muku makirci guda. In kuna jin kwanakin baya lokacin da yakin na ya fara nan, wai Ayatullahi Khamenei ya kashe mutane 8,000, ya kashe mutane 5,000, ya kashe mutane 6,000. Har cikin TikTok, kan TikTok kana ji wasu na ce wai akɔkora wani ahomɔborɔ, yani sofon da bai da mi, bai da tausayi, suka yi maganganunsu basa. Amma daga baya Iranawa da kansu sun zo sun faɗi adadin da aka kashe. Me yasa suka zo suka faɗi? Saboda sun tabbatar cewa ba su suka kashe su ba. An kashe 3,317 people. Waye kashe su? Daga baya Trump ya fito cewa su sun aika bindigogi suka ba mutanen Iran kamar su yaki government su. Sun faɗi wanga maganganu. We have sent a lot of guns to Iran. Bayan wannan, wani gari ake demonstration da dare 10 o'clock going? Ku tambaye ni, wani irin demonstration kenan? In za a yi demonstration sha zo cikin dare ana yi. Wanga ba demonstration ba ne. Wani demonstration ne aka shiga masallatai a ƙone alkur'anai, a fashe banks, a fashe supermarket, a ciccire kayan da ke ciki. Sha zo a alaka ma government, wai government ke yi, wai Islamic Revolution, ya sunan shi, Harasu Sauri, su ne wanga suka yi makircin wanga duka. To in ji Zainab, wai kid kaidak, ka ci gaba da makircinka. Was'a sa'yak, kai ƙoƙarin da kake da shi duka kai, ka ci gaba da yin wannan ƙoƙarin. Kowane muganci kake da shi ka ci yi. Wa nasib juhdaka, juhudi da kake da shi ƙarfafa su. Taimakon da kake so wurin waɗanda kake nema duka a cikin hanyar baci, a cikin dai a ce an gama da Ahlul Bait duka, ka ci gaba ka yi, me za ka samu? She Zainab ta ce mi, fa wallahi, tana rantsuwa da Allah, la tamhu zikrana, ba ka iya ka share tunaninmu a cikin kwakwalwar mutane.
صلوا على محمد وآل محمد.
Ka bar a manta da mu dai, a'a, babu. Babu. Wai saboda abin da ka yi ga sha a manta da mu. Babu. Inda Annabi Ibrahima, Allah ya fara, yake ce mai kaman ya kira mutane zuwa ga Hajj. Cikin desert yake sai ba kowa, ba itacuna, kasa zalla ne da duwatsu. Inda Allah ke cewa, wa adhin fin nas bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amik. Ka kira mutane kamar yadda ake kira sallah, ku zo haji, ku zo haji. Sai Annabi Ibrahim na tambaya Allah, yanzu ina kira wa zai ji? Ina sai kan desert. Na ce musulmai ku zo haji, wa zai ji? Sai Allah ce mai wa kira. Lokacin da ya kira nan wa ke wuri? Yau mutane nawa ke zuwa haji?
Da Annabi Ibrahim ya kira a zo hajji nan, mutane nawa ke tsaye gaban shi? Yau mutane nawa ke zuwa hajji? Don shi la tamhu zikrana, ba ka iya ka share sunanakinmu a manta da mu. Inda Imam Hussein ya sa a filin Karbala, ya ce hal min nasirin yansuruni, mutane nawa ke Karbala? Eh? Mutane nawa? Mabiyan mutane Imam Hussein 72 ko 73. Amma yau mutane nawa ke ce labbaika ya Hussein?
Labbaika ya Hussein! Labbaika ya Hussein! Labbaika ya Hussein!
Yau in ka je Karbala 40, insha Allah muna fata kowa ya samu hanya ya je. Insha Allah, Allah ya buɗe ma kowa hanya. In ka kai Karbala ka ga mutane, kai da kanka ka fahimci cewa labbaika ya Hussein yana aiki. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein. Wanga labbaikan da muke faɗin ga, muna amsa kiran da Imamu ya kira daga wannan rana, hal min nasirin yansuruni. Wannan amsa muke amsa. In ka je Karbala 40th abin ga ranar 40, ka ga kowa ya rataye flag. Ni ban kallon flagin Asia da Africa nan ga, ni na kallon flag waɗanda suka fito nisa. Daga New Zealand, tambaye kanka, daga Karbala zuwa New Zealand, how many kilometers? Wani ya fito America, Houston. Wani ya fito Alaska. Tambayi kanka, Karbala zuwa Alaska, how many kilometers? Amma wannan kiran na hal min nasirin yansuruni nan ya kai wurin nan. Har an samu wasu sun amsa labbaika ya Hussein, sun yanka ticket, suka cross the whole Atlantic, tens of hours suka zo Karbala, saboda bi ya yi tafiya daga Najaf zuwa Karbala ya je kai ma Imam Hussein ziyara, ya je ya amsa mai labbaika ya Hussein. Don shi Zainab na faɗi ma Yazid, ba ka iya ka share sunanmu. Yau ina kabarin Yazid? Yau ina kabarin Imam Hussein? Mutane nawa ke ziyara Imam Hussein? Mutane nawa ke ziyara Yazid? She Zainab na ci gaba, wai wallahi la tamhu dhikrana wala tumita wahyana, ba ka iya ka kashe wahayinmu. Wahayin da Allah ya muna ba ka iya ka kashe. Yau akwai wanda gaddama kaman ba mala'ika Jibril shi ya kawo mu Ahlul Bait wahayi ba? Babu. Wala yarhadu anka aruka. Kaga aibin da ka samu ga aru, aibin da ka samu ga bai taba sharewa. Wala yarhadu anka aruka, wanga aibin da ka samu bai taba sharewa. Me yasa? Yau wa ke ambata Yazid da sunan alheri, da alheri? Wa mu je wurin maluman sunna da waɗanda suka yarda da sunnanci, yawancin su ba su yarda da Yazid. Saboda ya ce mai wannan, ya sunan shi, aibin nan ba zai taba sharewa ba. Wa hal ra'ayuka illa fadad, kaga ra'ayinka ba mai binka. Wa ayyamuka illa adad, kwanakinka kuma kadan ne. Kwanakinka kadan ne. Yani kwanakin Yazid. Tambaye kanmu, bayan Imam Hussein kwanaki nawa yayi ya mutu? Wa jamuka illa badad. Kaga mutanen da suka tara su suka zo Karbala suka kashe mun nan, wasu adadi ne kankani. Amma ka jira, yawma yunadi munadi, ala la'natullahi ala zalimin. Ka jira ran da mai kira zai cewa kaman la'anan Allah ya tabbata akan azzalimai. Lokacin nan zaka ganka kana cikin waɗannan azzalimai. Don shi ina faɗi, ina maimaitawa, in dai tsakaninka da Allah ka nasu cewa kai mabiyan Ahlul Bait ne, wallahi kai farin ciki da kanka.
Kai fahariya da kanka cewa ka tabbatar kana cikin Ahlul Bait. Ina kuma maimaitawa, mu koyu yanda za mu kiyayi ayyukanmu na alheri. Kamar yadda ba manta da su Yazid, ba manta da su Ibn Muljam, haka nan ne ire-iren su Netanyahu da ire-ire su, ya sunan shi, Trump, ba za a manta da su ba akan muganci har ranar tashin alkiyoma. Ba wai ni ke faɗi ba, haka nan dokan take. Yau muna tuna Namuruzu da alheri, yau muna tuna Fir'auna da alheri. Ni na ce kamar su mugaye ne, ko ayyukansu ke cewa kamar su mugaye ne? Don shi duk wanda ya aikata ayyuka na alheri, yanda ba manta da shi da waɗannan ayyukan nan, haka nan ne duk wanda ya aikata ayyukan banza, haka nan ne ba manta da shi da waɗannan ayyukan banzan da ya yi. Allah kiyaye muna. Allah biya bukatan kowa. Allah ya sa mu cikin mabiya na gaskiya na Imam Hussein. Waɗanda suka ci gaba a gidan lahira, Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu. Allah ya sa su huta. Allah sa mu cikin mabiyan Imam Hussein insha Allah. Mu ma bukatun da muke da shi, Allah ya biya muna. In ciwo ne muke tsoro, Allah ya ba mu lafiya. In talauci muke tsoro, Allah ya ba mu kuɗi, ya fidda mu cikin talauci, kuɗin da zai yi hidima addinin Musulunci. Assalamu alaika ya Aba Abdullah wa ala al-arwah allati hallat bi fina'ik. Alayka minni salamullahi abada ma bakitu wa bakiya al-layl wan nahar, ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا موجهم دون الحسين عليه السلام. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.